Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta kashi na 14 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Umma ta sauka a motar bayan direban ta yayi fakin. Jidda ma ta sauka tana kallon babban gidan. Umma ta kalli direban ta ce, "Ka je kawai, idan zan dawo an jima zan kira ka." Cike da ladabi ya ce, "To Hajiya." Ta kalli Jidda ta ce, "Mu je." Bin bayan ta Jidda ta yi tana tafiya a hankali har suka isa main falo ɗin gidan. Kasancewar ranar Asabar ne, su Ramla duk sun tafi Islamiyya. Mai aiki ce kaɗai a falon tana aikace-aikace. Banda kamshi babu abin da ke tashi a falon. Mai aikin ta gaida Umma da ladabi. Umma ta amsa da fara'a tana mata sannu da aiki. Sannan ta kalli Jidda ta ce, "To zauna Jidda." Za ta zauna ƙasa Umma ta ce, "A tashi ki hau kujera." Miƙewa ta ta zauna saman kujera. Umma ta nufi ɓangaren yayarta. Sai a sannan Jidda ta gaida mai aikin. Matar ta amsa mata da murmushi tana ci gaba da abin da take. Murya Abu Turab Jidda ta ji ta ɗan saci kallon gefenta, amma bata gan shi ba. A hankali yake tahowa, waya kara a kunnensa yana waya tare da wani abokin aikinsa da ya kira shi don ya ji a jikinsa. Murmushi Abu Turab ya ce, "Wato sama ta yi missing ɗina banda koko." Murmushi kawai yake. Daga ƙarshe suka yi sallama da Kaftin Ishaq, ya katse wayar ya nufi kicin. Tirikwata ne a jikinsa da farin t-shirt. Mai aikin gidan Naja'at ta ɗan rusuna ta gaishe shi da girmamawa, ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Jidda ta bi shi da ido har zai shiga kicin ya juya saboda ya ga wani yana zaune amma bai kalli ko waye ba. Suka haɗa ido da farko bai gane ta ba sai da ya tsira mata ido. Ita dai ta ƙasa da nata idanuwan ta ce, "Ina kwana?" Daga sama har ƙasa yake kallon ta. Naja'at ta ce tana gaisuwa, "Ranka ya daɗe." Juyawa ya shige kicin abinsa. Naja'at ta sunkuyar da kai, sanin kaɗan daga abin da zai iya aikata kenan. Can ta ɗan yi murmushi tana kallon Jidda ta ce, "Ina jin bai ji ba." Jidda ta yi murmushi ƙarfin hali dai bata ce komai ba. Umma ta shigo falon tare da Ummi, Ummi na kallon Jidda ta ce, "Sannu da zuwa." Jidda ta gaishe ta da ladabi, Ummi ta amsa da ɗan murmushi a fuskarta. Ummi na kallon ta, Naja'at ta ce, "Tafi ɗakin Hajiya Hafsa ta zo su gaisa da baƙuwa." Naja'at ta ce, "To Hajiya." Daga haka ta wuce da sauri, Ummi ta zauna, Umma ma ta zauna. Gaba ɗaya Jidda sai ta ji ta kasa sakin jiki, duk ta takura. Ummi ta ce, "Ya kika ƙara ji da jiki?" A hankali Jidda ta ce, "Alhamdulillah." Abu Turab ya fito daga kicin riƙe da kofin shayi yana juyawa da cokali. Umma ta dinga kallonsa. Sannu da zuwa kawai ya yi mata ya nufi ɗakinsa ya ajiye kofin shayin. Ba a ɗau lokaci ba sai gashi ya fito. Ya ƙaraso cikin falon ya zauna ya ce, "Ina kwana Umma?" Da murmushi ta ce, "Lafiya lau Abu Turab. Ka tashi lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah." Umma ta kalli Jidda ta ce, "Kun gaisa kuwa?" Jidda na kallonsa ta ce, "Ina kwana?" ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau." Ummi dai kallonsu kawai take. Anti ta shigo falon ganin Umma ta ce, "A'a, sannu da zuwa Hajiya Ramla." Umma na murmushi ta ce, "Yauwa, mun same ku lafiya?" Umma ta ce, "Alhamdulillah." Anti na kallon Jidda ta ce, "Sannu ‘yan mata." Jidda ta gaishe ta tana kallon ta. Anti ta amsa ta nemi waje ta zauna. Ummi na kallon Abu Turab ta ce, "Sai ka kai ta falon abbanku su gaisa tunda kawunan naka na ciki." Abu Turab mood ɗinsa ya canja lokaci ɗaya. Abu Turab mood ɗinsa ya canja lokaci ɗaya. Anti dai sai murmushi take, a zatanta ko ‘yar uwarsu ce Jidda wacce bata sani ba. Ganin ta fara sosai kamar su Umma. Miƙewa Abu Turab yayi. Umma na kallon Jidda ta ce, "Tashi ki bi shi." Ta miƙe a hankali ta bi bayan shi. Ummi ta bi su da kallo, ba ƙaramin kyau hijabin ya mata ba har ƙasa kuma yake ja.
Wani boyayyen ajiyar zuciya ta sauke. Anti na gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Ba kuwa aka yi ne? Kamar ‘'yar uwarku na ganta ita ma fara, amma ban san ta ba." Ummi tana kallon anti ta ce, "Ita ce yarinyar da ya je ya aura ai." Da sauri anti ta bi Jidda da kallo, idanuwanta kamar za su fito. Daga Umma har Ummi kallonta suke. Da wani irin ɗaurewar kai ta ce, "Ita ce ‘'yar hayin?" Umma ta ce, "Ita ce fa." Anti ta haɗe rai lokaci ɗaya can ta girgiza kai ta ce, "To me fa'idar kawo ta nan ɗin tunda sai dai sakinta zai yi? Haba, ni dai ina ta kallon ta ganin halin gidadanci a tare da ita. To yanzu me amfanin zuwa da ita har a ce ta je ta gaida kawunnansa?" Wani kallo Umma ta yi mata ta ɗauke kai. Ummi dai bata ce komai ba. Anti ta ja wani tsaki ta miƙe ta fice daga falon. Da sallama Abu Turab ya shiga falon abbansa, Jidda na biye da shi. Abba na zaune tare da yayansa da ƙanin shi. Abu Turab ya zauna ƙasa ya sunkuyar da kai, ɗan nesa da shi ta zauna ta takure cikin hijabi. Cikin sanyin murya ya gaishe da su gaba ɗaya. Kowannensu ya amsa mata da fara'a. Alhaji Lawal na kallon Abu Turab ya ce, "Ita ce?" Abu Turab ya yi ƙarfin halin cewa e, duk suka amsa masa da masha Allah. Ita dai Jidda kanta na ƙasa. Abba ya ce, "Ba wani abu da yake damunta ko? To Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya." Sai a sannan Jidda ta ɗago tana kallon Abba. Abu Turab da ya yi ƙasa ya kasa ɗago kanshi. Nasiha dattijan suka shiga yi masa a tare. Jidda dai sai bin su take da kallon kallo don gaba ɗaya bata gane inda suka dosa ba. A zatanta wanda aka ma aure ake yi ma irin wannan maganganun da suke mata. Ya za a yi ta bi shi kamar yadda suke cewa ta yi masa biyayya sannan ta yi haƙuri. Abu Turab dai ya ƙi ɗago kansa. Sun fi minti 30 suna abu ɗaya, daga ƙarshe suka masu addu'a da fatan Allah ya kaɗe shaiɗan a zamansu. A hankali Abu Turab ya ɗago ya ce, "Amin, na gode Abba." Kuɗi kowannensu ya ciro ya miƙa mata, ta ƙi amsa. Tana kallon su, duk kana ganin ta kasan kanta a ɗaure yake. Abu Turab ya daga kai ya kalle ta can ya ƙarasa amsar kuɗaɗen ankul ɗin nashi sannan ya siya da sunan ya siya mata duk abin da take so. Ya amsa musu da insha Allah. Abu ya ce, "Yau ɗin za ku wuce can gidan naka, amma kafin nan ka kira mai martaba." Kai kawai Abu Turab ya gyaɗa masa a hankali sannan ya miƙe yana kallon Jidda, ƙin tashi ta yi. Alhaji Ibrahim ya mata murmushi ya ce, "Tashi ku je, Allah ya maki albarka." Miƙewa ta Alhaji Lawan ya ce, "A sunan nata?" Ta sunkuyar da kanta. Abu Turab ya ɗan fara kame-kame ya ce, "Ummi ce." Abba ya ɗan yi murmushi ya ce, "Hauwa sunanta?" Suka amsa da masha Allah. Alhaji Lawan ya ce, "Ba ki da matsala a rayuwa idan kika yi halin mai wannan sunan ta gidan nan. Rayuwa mai sauƙi." Murmushi kawai Abba Abu Turab ya nufi ƙofa, Jidda ta juya ta bi bayansa. Sai da suka fita ya kulle ƙofar yana mata wani irin kallo ya ce, "Ke wace irin daƙiƙiya ce, ana miki magana ki ta kallon mutane kamar wawiya ki shiru." Kallonsa kawai take da manyan idanuwanta ko ƙifta babu. Ya nuna mata falon fuska a ɗaure ya ce, "Ko ma ki yi musu godiya, ko a jiya kika ba su kuɗin da suka baki." Ba musu ta juya ta buɗe ƙofar ta shiga falon. Duk kallonta sa Abba suka tsaya yi, ta tsuguna hawaye har ya kawo idonta. Cikin sanyin murya ta ce, "Abba na gode, Allah ya saka da alkhairi." Duk suka amsa mata da amin suka ƙara sa mata albarka. Sannan Alhaji Lawan ya umarce ta da ta tashi ta wuce. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofa ta buɗe ta fita ta rufe musu ƙofar. Tsaye ta tadda Abu Turab bakin ƙofar yana jiranta. Ta sunkuyar da kanta ya fara tafiya. Bin bayansa ta yi tana tafiya a hankali. Babu kowa a falon. Ganin zai hau sama ta nemi waje a falon ta zauna. Kamar an ce ya juya ya ganta ta zauna a falo. Haɗe rai ya sosai yana kallonta. Ta miƙe tsaye ita ma tana kallonsa. Ya ce, "Zo ki wuce." Ta nufe shi gabanta na faɗuwa. Sai da ya ga ta kusa iso shi sannan ya fara tafiya. Tana biye da shi har suka isa ɗakin anti. Kulle ƙofar ya yi bayan Jidda ta shigo. Anti ta tamke fuska ganinta. Ya zauna a kan stool ɗin gaban miro yana kallon anti a hankali ya ce, "Ita ce." Anti ta wani taɓa baki haɗe da tafi hannu tana kallon Jidda. Lokaci ɗaya ta girgiza kai ta ce, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ka cuci kanka Aliyu. Me za ka yi da bagidajiya domin Allah? Sai ku ce sai kun yi taimako. Taimakon da yanzu idan mutum ya yake zame masa sharri. To dai rana kaɗan ya zama maka sharri babba. Da ajinka, da kyanka, da iliminka, da kuɗinka, ina za ka kai wannan fi sabilillah? Ina kai ina wannan Aliyu? Wallahi ban yi baccin kirki a kan lamarin nan ba jiya. Sunkuyar da kai Jidda ta yi lokaci ta kasa gane kan komai, amma duk jikinta ya yi sanyi har hawaye ya ka idonta da saurin kukanta. Abu Turab ya lumshe ido, bai ji daɗin maganganun Anta a lokacin ba. Ya yi fatan dama Turanci da Turanci ta yi magana. Ya sauke boyayya ajiyar zuciya ya ce kar ki damu anti, nan ba da daɗewa ba zan samu mafita. Na gaya miki komai, ya kamata ki yarda da ni. Ya faɗa haka ne cikin Turanci, ya miƙe yana kallon Jidda kafin ya ce komai ta juya ta buɗe ƙofar ta fita daga ɗakin. Anti ta ja ranta ta tsani Jidda, sannan za ta yi komai don ta datse auren nan, balle ma ta san tun da ya ce zai sake ta zai sake ta ɗin. Suna fitowa Abu Turab ya fara tafiya bin bayansa Jidda ta yi a hankali ta ce Umma fa. Ya juyo ya kalle ta bai ba ta amsa ba ya ci gaba da tafiya. Sai ga Umman ta fito ɗakin Ummi. Ganin su ta ce yauwa dubawa zan yi dama ko kun fito. Jidda ta nufe ta. Umma ta ce to mu shiga ciki. Umma na juyawa Jidda ta kalli Abu Turab. Hararanta ya yi ta bi bayan Umma suka shiga falon Ummi. Jingina ya yi da bango ya rufe idanuwansa idan bai rabu da yarinyar nan ba to fa wata rana bubbuge ta zai yi a banza a wofi domin shi sam ba ta mai ba. Kwafa ya buɗe ido ya bar wajen. Har bayan magariba Jidda na fat ɗin Ummi. A lokacin kuma Umma ta shirya za ta wuce don har ta kira direba. Suna bedroom tare da ‘yar uwarta Jidda kuma na falo tana kallon TV da ke aiki. Duk ta ƙagu Umma ta ce mata su tashi su wuce. Duk 'yan matan gidan kowa ya shigo kallon sama har ƙasa yake mata sannan ya fita. Ramla ce kawai ta tsaya suka gaisa. Ummi na kallon Umma ta ce, to ki ƙara mata faɗa ni dai kin san babu abin da zan ci. Har yanzu Ramla. Har yanzu na kasa yarda wai Aliyu ne ya aure. Ganin abin nake kama a mafarki. Sannan ba ni da ƙwarin gwiwar gaya 'yan uwa da abokan arziki. To me ma zan ce musu Ramla? Waliman da uban nasa ya ce ai ya ce ba zai yi ba shi, ni ma kuma ba na goyon bayan haka. Umma ta kwantar da murya ta ce yaya ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za mu yi alfahari da wannan auren gaba ɗayanmu. Duk mu yi haƙuri mu bar ma Allah komai. Ai Allah ya ga zuciyarmu gaba ɗaya. Ba ma nufin kowa da sharri. Mu bi su da addu'a kawai. A sanyaye Ummi ta ce ikon Allah. Idan wani ya ce min haka zai taɓa faruwa ba zan taɓa yadda ba ko da kuwa da 'yan aikina ne. Duk burin da aka ci a kan bikinsa a haka ya tarwatse. Umma ta ce haka Allah ya so. Yanzu duk abin da Allah ya hore miki sai ki yi mata. Ki yi mata ya kin ga marainiya ce, ni ma zan yi nawa. Amma kar ki manta da kayan Ramlan. Don ba ta da wanda za ta sa idan sun tafi yau ɗin. Ummi ba ta sake cewa komai ba duk jikinta ya yi sanyi sosai. Umma ta ce, zan sake yi mata nasiha yanzu kafin direban ya ƙaraso. Daga haka ta fita Ummi ta bi ta da kallo ta girgiza kai ta ce ikon Allah. Wannan abin dai kamar mafarki. Jidda na ganin Umma hankalinta ya kwanta a tunaninta za su wuce. Ta miƙe Umma ta ce a'a zauna. Zaunawa ta tana kallon Umma, Umma ta ce, Abu Turab ya miki bayanin komai jiya ko? Kallonta kawai Jidda ke yi can ta ce na me Umma? Umma ta ce aurenku. A sanye Jidda ta ce eh ya ce min an ɗaura min aure da wani amma wanin zai sake ni sai in dawo wajen ki in kuma zauna. Ta faɗa hakan tana kallon Umma. Umma ta ɗan yi murmushi lokaci ɗaya ta ji tausayinta ya rufe ta can ta ce, bai gaya miki da wanda aka ɗaura miki auren ba? Jidda ta girgiza kai ta ce a'a bai gaya min ba. Shiru Umma tai tana tunanin ya kamata ta gaya mata labarin nan kuwa.
Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, to shi kenan. Ɗan zaman da muka yi da ke Jidda, na ga kina da haƙuri da kawaici, sannan kina da hankali. To ki ci gaba a haka kin ji, mai haƙuri shi ke cin ribar zaman duniya. Sannan ki zama mai riƙon addininki, sallah a kan lokaci, tsaftar jikinki, da ai na nuna miki yanda za ki dinga yi a gida. Kin san daga inda kika fito Jidda, ki riƙe mutuncinki, ki yi haƙuri a duk halin da kika tsinci kanki. Jidda ta gyaɗa mata kai, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Abin da Umma ba ta so kenan. Duk mutum zai yi hawaye gabanta sai ta ji zuciyarta ya karaya, tana da rauni sosai. Hakan ya sa ta miƙe ta ce, direba ma na kira na, ya iso ina jin. Jidda ta miƙe da sauri cikin rawar murya ta ce, Umma, ba da ni za ki koma ba? Umma ta kasa kallonta ta ce, Abu Turab zai dawo da ki, ai ba ku yi sallama da Abba ba. Abban na dawowa bayan kun yi sallama zai dawo min da ke. Umma na faɗin haka ta shiga ɗakin gun yayarta. Jidda ta bi ta da kallo, hawaye mai zafi na sauka a idonta. Ba a ɗau lokaci ba Umma ta fito, murmushi dai ta ce, to idan ba za ki daina kukan nan ba, sai in ce ya bar ki a nan ki kwana biyu kafin ya dawo min da ke. Da sauri ta share hawayenta, Umma ta ce, to ko ke fa, yanzu Abban zai shigo sai Abu Turab ɗin ya dawo da ke a motarsa. Gyaɗa mata kai Jidda ta yi, Umma ta ce, sai kun ƙaraso. Daga haka ta fita, Jidda ta koma ƙasa ta zauna a hankali. Wasu sababbin hawaye na sauka a kan idonta. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Abu Turab ya shigo falon. Tun tafiyar Umma Jidda ke ta zaune a falon ita kaɗai, Ummi kuma na bedroom. Kallo ɗaya ya yi ma Jidda ya ƙarasa ɗakin umminsa. Jidda ta shiga saka hannun hijabinta, tana fatan yanzu zai ce mata ta tashi ya maida ta gidan Umma. Abu Turab ya ƙarasa gun ummansa da ke zaune ita kaɗai ɗakin. Kasa kallon ta ya kansa a ƙasa ya ce, Ummi, zan wuce. Ta ce, Allah ya kiyaye. Bai iya cewa komai ba, Ummi ta ci gaba da duba littafin hannunta, a hankali ya ce, sai da safe. Ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Ga akwatin, kar ka manta. Ya kalli turoli ɗin ya ƙarasa ya ɗaga ya juya ya fita a ɗakin. Yana shigowa falo ya kalli Jidda da ke jiran ta ji ya ce, tashi mu tafi, ya ce, ki shiga ki yi ma Ummi sai da safe. Ba musu ta miƙe ta shiga ɗakin Ummi, ta sunkuyar da kai ta ce, Ummi, sai da safe. Ummi ta kalle ta ta ce, Allah ya tashe mu lafiya. Juyawa Jidda ta yi ta fita, har sannan Abu Turab na tsaye yana jiran fitowarta. Ganin ta fito ya fara tafiya, bin bayansa ta yi har suka fita. Ko da wasa bai yi tunanin shiga ɓangaren step mom ɗinsa ba, sanin wani maganar da zai ɓata masa rai za ta yi. Yana fita su Safiya da Aisha da ke zaune a falon suka dinga kallon Jidda. Ƙofa ya nufa, duk suka yi masa sai da safe. Babu wacce ya tanka a cikinsu. Ba su ce ma Jidda ba, ita ma ba ta ce musu ba. A tare duk suka taɓe baki, banda Ramla da ta bi Jidda da kallo. Abu ya saka turoli ɗin ya buɗe driver seat ya shiga ya tada motar. Jidda dai na tsaye bata ma san inda za ta shiga a motar ba. Wani haɗin rai ya sauke gilas ɗin yana kallon ta ya ce, roƙon ki zan yi ki shigo? A hankali ta ce, to ban san inda zan shiga ba. Irin kallon da ya dinga yi mata ya sa ta buɗe back seat ta shiga ta rufe motar. Gaba ɗaya sai ta ji ta tsorata da shi, amma lokacin da yake zuwa can gidansa ai baya hararta ko ya mata ihu haka. Sunkuyar da kanta ta yi har hawaye ka idonta, ya yi hon mai gadi ya buɗe masa gate ya fita a gidan. Driving kawai yake amma gaba ɗaya ya yi nisa tunanin da yake, wai shi yau zai tafi gidansa da ya ƙi buɗewa, yana fatan matarsa ce za ta shiga, sai ga shi da wannan yarinyar zai je, wannan yarinyar fa. Tunanin hakan ya sa ya ji kamar ba a taɓa abin da ya cuce shi a rayuwa irin wannan lamarin ba. Ya rintsa ido ya buɗe yana tuƙi. Ai idan ya kwana ma da auren yarinyar nan yana da ra'ayin rayuwa da ita kenan. Ahmad ne ke ta kiransa tun fitowarsa amma ya ƙi ɗaga wayan. Haushin kowa kawai yake ji shi yanzu. Tafiyar minti 35 ya yi bisa gidansa da ke unguwar Dosa.
Daidai gate ɗin gidan ya tsaya ya ɗau makullin gate ɗin ya ƙarasa ya buɗe, sannan ya dawo ya shigar da motar compound ɗin gidan. Jidda dai sai bin gidan take da kallo don bai yi kama da gidansu Umma ba. Sauka ya a motar bayan ya kashe ya ƙarasa ya rufe gate ɗin ya cire makullin ya koma gun motar ya buɗe boot ya sauke trolley ɗin. Har sannan Jidda ta ƙi sauka daga motar. Bayan ya rufe boot ɗin ya buɗe side ɗinta yana kallon ta fuskarsa babu fara'a. Sauka tai tana sake bin gidan da kallo ta ƙara tabbatarwa ba gidan ba ne, duk da shi ma ɗin gidan sama ne. Ta marairaice tana kallonsa ta ce, "Ai ba nan gidan ba ne." Wani kallo ya yi mata ya ja trolley ɗin, bin bayansa ta yi da sauri a ɗan tsorace ta ce, "Gidan Umman fa." Ganin har ya shiga falon ta shiga ita ma ya kunna wuta da ya haska ko'ina na falon. Komai na falon sabo ne ba kuma ƙaramin haɗuwa falon ya ba. Ta dinga bin babban falon da kallo kamar idanuwanta za su fito. Rufe ƙofar ya sa maƙulli. Saya sannan ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Gidan Umma ya aka ce ka kai ni fa." Biron da ya saka a aljihunsa tun daga gida ya ciro sannan ya wuce sama, sanin ba zai rasa takarda a bedroom ɗinsa ba. Bin bayansa Jidda ta hawaye na zuba a idonta ganin hanyar da ya bi bayan ya hau saman ta bi da sauri ita ma don tsoron gidan take. Wani ƙofar da ta ga ya shiga ta buɗe ta ga wani babban falo haɗaɗɗe. Tsaye ta bakin ƙofar gaban tana faɗuwa. Bayan 'yan sakanni sai gashi ya fito riƙe da farar takarda. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.